Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana. Shirin da ke zuwa muku daga shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Ina Kwana dai shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci yakan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki ba al'ajabi da a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum mai suna To Malam Sha'ibu, ina kwana?
Shaibu Abdullahi. Malama Zainab, ina kwana.
An tashi lafiya, ya sanyi sanyi, zafi zafi?
Gashi nan.
To masha Allah. Kafin mu tsunduma tsundum a cikin shirin, bari mu amsa wannan saƙon. Madalla, barkan mu da dawowa. To Malam Sha'aibu, a yau za mu duba ne da wani batu da yanzu haka za ka gani duk inda ka zauna kusan zance shi ake tattaunawa. Duba da inda ake ganin cewa mata suna da tausayi da jin ƙai. Ina tunanin kamar hakan yasa za ka ga yawanci a jihohi ko a ƙasa ma dai gaba ɗaya za ga ɓarayin jin ƙai akan ɗauka a bawa mata, domin ana tunanin cewa za su iya yin abin da ya kamata. To sai kuma wannan karan a ƙasan sai ba haka ba. Ana tsaka da tuhumar tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Faruk Umar Faruk, ana zarginta akan ta yi sama da faɗi da biliyan 37.1. To sai kuma gashi ita kuma wannan sabuwar da take kai yanzu, ita ma ana zargin cewa tana ƙoƙarin yin sama da faɗin da miliyan 585 kuma asusu mabambanta. Ya kake ganin wannan al'amari?
Eh, to wannan, Malama Zainab, shine zai baki, zai nusantar da ke bambanci tsakanin tsohuwar gwamnati da ta yanzu. Kuma idan tsohuwar gwamnati ce, ta iya cewa a barta a kujera a ci gaba da bincike, wanda kuskure ne. Magana ake tafa a kan tajarar ta tura akan a tura kuɗaɗe, umarni ta bayar maimakon a tura kuɗaɗe cikin asusun ajiyar ma'aikata, sai take so a karkatar da su a tura asusun wata mata misali. To me dalili? Saboda me? Abin da zai baki mamaki, Betta Edu da shekarunta nawa ne ga baki ɗaya? Misali, ai gwamnati ba ɗan rasa yama yama tun daga Umar Faruk ma misali. Kuma idan da gaske take, tunda tana hukumar EFCC, za ta je ta wanke kanta. Amma Betta Edu daga farawa kina zara kafa a fara take cewa wai doka ba ta hana ba. Waye ce doka ba ta hana ba? Ga asusun kamfani bai cika ba, yana buƙatar kuɗi. Kin zo kin ce wannan kuɗin kar a tura ciki, a tura ni guri. To saboda me? Ba wanda zai fahimce ta. Kuma ni na yaba ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan haka. Ai da zafi zafi ake da ƙarfe. Dama in ban manta ba, lokacin da ya naɗa ministoci, sai da ya gaya musu cewa shi fa da gaske yake, in ba za ka yi ba dubu a gefe suna so za su yi. An Babatunde Fashola, tsohon gwamnan jihar Lagos kuma tsohon minista a gwamnatin da gabata, sai da ya gaya musu cewa ana tattauna da shi a gidan talabijin, ana wani Morning Arise, yake cewa to yana taya sabbin ministoci murna na karɓa wannan mukami na minista, to sani Tinubu ba Buhari bane. Tsakar dare zai iya kwankwasa ma ƙofa ya tambaye kai akai. Kuma ma'aikatar ta yanzu, saboda halin wahala da ake ciki a Najeriya da matsin tattalin arziki da duka da cire tallafin man fetur da wahalar da aka gada a tsohuwar gwamnati da matsalar na COVID-19 da sauransu da faɗin darajar naira irin duniya, ma'aikatar ta ita ce aka fi dogaro da ita akan wacce za ta iya samun da sassauci a idan al'ummar duniya, musamman talaka. Kuma sai a zo a fara da wannan. Malama Zainab, babu wanda zai fahimci Betta Edu akan cewa wai kuɗin da aka zuba ma ma'aikatar jin kai wai a zuba asusun wata, saboda me? Wannan salon mulki ne? Ko da salon mulki ne, mu ba mu yarda da shi ba. Na yaba ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yanzu ya dakatar da ita ko? To a gayyato ta Hukumar EFCC ta gayyato ta da dukkan wata hukuma ta zo ta tatse ta tsaf ta ji me dalili. Kai ko da tana da ƙuduri mai kyau akan wannan kuɗaɗen, ba wanda zai fahimce ta. Wannan ba salon shugabanci ba ne, wannan ba tsari ba ne. To kin ga irin wannan abin da ake yi, ni ina yaba ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma waɗannan abubuwan da ya ɗauko ni na yarda da su. Akwai dubbannin mutane wanda suka cancanta, amma ana amfani da salon siyasa a kawo na kusa da su, ko kuma a kawo ai amfani da wayanda aka sha wahala da su su kawo candidate ɗinsu. Haka ne? To abin da ya kamata dama da kayi kuskure a nuna ma kuskure, guri ne ba na kuskure ba. Kana kiftin sama da mutum miliyan 200 da wani abu, ka zo a ce wai an ba da kuɗi a gwamnatance, an je an karkatar da kuɗi an shiga saboda me? Ki bar sa a nan duniya tana kallo, kowa yana kallo a yi abin da ya kamata.
Wanda kuma dama al'ummar duniya gabaki ɗaya yanzu idonsu akan wannan ofishi.
Kuma in kika in abin nan, ita tana ɗaya daga cikin mafi ƙanƙantan shekaru da aka ba wannan mukami. Haka ne? Me ya kamata?
Ya kamata ta yi bajinta.
To kuma da tana da lissafi, ta fito daga kudancin nan ƙasa, wanda ta bar gurin nan yanzu ita ma ana tuhumarta. Haka ne? To me yasa wannan tuhumar da ake ma Sadiya Umar Faruk ba zai ta zama mata izina ba?
Wannan haka yake.
Haka, saboda haka wannan mataki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka abu ne da ya cancanta. Kuma ni inda ya burge ni, farko ya buƙaci ne a bincike. Ina ganin ƙila an kammala binciken cikin gaggawa ne ya ce to ya dakatar da ita, kuma dakatar wannan take.
Wannan gaskiya.
Haka ne? Kuma daga nan ya umarci hukumar EFCC ta bincika. To yanzu kai abu ne mai sauƙi, ta zo duk wani bayani da za ta yi da wata hujja tsaf, ta zo ta tattara, ta je ta amsa gayyatar hukumar EFCC, ta musu bayani dalla-dalla.
Wannan shi.
Idan bayanin ta ya yi daidai da tunani wanda zai ɗauka da ƙwaƙwalen wanda za a gaya ma al'ummar Najeriya fahimta, fine. Dama dakatarwa ne kuma ba a faɗi adadi ba, sai ta zo ta ɗora.
Ta ɗora, ta ɗora.
Yawa, amma zai wuya ma.
Kuma da yiwuwa a Wannan
Malama Zainab, zai wuya wanda ta fara da wannan a ce ta ci gaba da riƙe kujerar nan. Ban san gaibu ba, Allah masani.
Wannan haka.
Amma wanda ta zo da fara da wasan ƙasa, Malama Zainab, ba na tunanin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tsohon shugaba ne.
Tunda ya ce shi ya zo ne ya gyara.
Thank you.
Kuma duk da dai ya ce shi bai zo ya yaƙi cin hanci ba, amma dai shi yana so a yi abin da ya kamata.
Yawa, to saboda haka Betta Edu, ni dai tsakanin da Allah a guri na ni bata kyauta ba, ban ji daɗin salon amfani da ta da shi ba. Ta yaya? To abu kuɗin a gurin mana, duk abin da za a yi su shiga cikin asusun abin nan hukumar mana, su shiga cikin asusu, duk inda za a kai su a diverting ɗinsu wanda ƙwaƙwalwa za ta ɗauka. Amma da take ta cika baki, take cewa cika baki wai ya haka yayi bai saba doka ba, ta yaya? Malama Zainab, a Demokuraɗiyya TV, ga asusun Demokuraɗiyya TV an samu miliyan 1. Haka ne?
Haka.
Bata cika asusun ba bare a ce ta tumbatsa tana zuba.
Wannan
Sai a zo a ce a an ga Malam Sha'ibu ya ce to wannan miliyan a tunkuɗa ma Umar Muhammad a sa rabi a cikin account ɗin shi. Me dalili? Me dalili?
Gaskiya ne. Wannan abin dole abin a tambaya.
A to ta zo ta a zo a bincika, Malama Zainab, a yi bayani dalla dalla. Kuma tsakanin da Allah akwai salo da waɗanda aka naɗa mukami suke amfani da shi wajen riƙe ma gwamnati ƙafa. Malama Zainab, yanzu misali gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta tafi. Misali a ce dukkan ma'aikatan nan da dukkan wanda aka ba su madafun iko su ƙirƙira hukumomi kala-kala na parastatal na gwamnati sun yi daidai. To ba haka za a yi mulkin ba. Bayan sun yi daidai kuma sun tafi da sun bi tattali da tsantsani da bin diddiki da kula wajen kashe kuɗaɗe da tsari. To yanzu da aka tashi wannan gwamnatin fa za ta koma baya ba. Yanzu hukumar EFCC kamata yi ta tsoma kafa a cikin sabuwar gwamnati da aka dora. To yanzu tana ta koma baya, tana ta koma baya, tana ta koma baya, kafin a gama, kafin a ce buɗe ido za ki ga an ci shekara 2.
Wannan gaskiya.
Kin gane me nake miki magana? Saboda haka Malama Zainab, wani abu ne wanda ya kamata, kuma ni na yaba ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, dukkan masu ruwa da tsaki da dukkan wanda abin ya shafa. Wannan haka shi zai zaburar da 'yan baya su sa ido su lura.
To kafin nan masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu leƙa sashi mana kasuwanci. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa Ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Demokradiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai, musamman na Hausa? Da kuma fashin baki akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka da wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum, Zainab Idris. Madalla, barkanmu da dawowa. To ina jin ka.
To Malama Zainab, misali yanzu Sadiya Umar Faruk, kuɗaɗe ne fa 37 biliyan ake miki magana ba. Malala ba gashin tinkiya ba.
Watan dai muna kukan cewa ƙasa ba kuɗi ba kuɗi, ashe ga waɗansu wasu ƙalilan ne suke tarkata kuɗin suke zuba a asusun.
Ki duba ki duba to Dukkan su zargi ake.
Haka.
Haka ne? To amma ba rami, mai kama gana rami, Malama Zainab? Zargi ake yi, kuma tunda ake zargin nan, Sadiya Umar Faruk ta amsa a gayyatar hukumar EFCC ta je ta musu bayani dalla-dalla zargin da ake musu. Kuma abin da zai baki mamaki, ita fa cewa umarni ta roƙe su nema a bata sati 3 za ta ji duba lafiyar ta, suka ce a'a. Awa 72 suka bata ta bayyana, idan ba haka ba su sanya ta wanted. Me ya kamata? Ta dakatar da duk wannan dogon turancin, ta kai kanta. Ba a kai ga nemo ta fa, da kanta ta je. Dama sun gayyace ta, ta ce a bata sati 3 za ta je duba lafiya, suka ce a'a. Awa 72 suka bata, kwana 3 kenan, ta kawo kanta. Sadiya Umar Faruk ta kai kanta. Yanzu me ya rage?
Sai ta bayani.
Ta bayani dalla dalla. In ya gamsu da mizanin tunani, EFCC za su gaya ma, za su faɗi, shikenan ta sha.
Ta faɗi inda ta kai kuɗaɗe.
Yawwa, idan Yawwa, idan bai yi daidai da tunani ba, to dukkan abin da ya kamata.
Da abin da aka yi.
And again, Malama Zainab, dole ɓangaren shari'o'i da hukuma su gyara salo. Malama Zainab, Buhari da ya zo bai gama da case ɗin tsohuwar gwamnati ba da ta ƙare. Haka ne? Ya gama, yanzu ga nashi ya cakuɗa, ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mukarraban suna sa ƙafa, su ma yanzu gashi an fara. Saboda haka wannan ganganci ne, a gyara babin shari'a. Yanzu misali shari'ar da ake na zaɓe, kotun ɗaukaka ƙara kwanaki 60 ne ake warewa, kotun ƙoli kwanaki 60, kwanaki 120 gaba ɗaya. To irin waɗannan salon da na kisa da ake a Najeriya da wannan salon na bibiya na wannan binciken, shi ma a riƙa yi a sa adadi.
Ya kamata a yi mishi adadin
Thank you very much. Idan aka sa adadi, wanda ya kama a kashe a kashe, wanda za a fulle mai kai a fulle mai kai, wanda za a ma gyara a gyara, wanda za a kwatan ma haƙƙi a kwatan ma A ta
Ba a ta je a je a dawo har a yi wasa da hankalin mutane ma har a manta da
Kuma wata gwamnati in ta zo ta ce ta yafe ma.
Shi.
Abin da zai baki mamaki, Malama Zainab, ya aka baka amanar al'umma sama da mutum miliyan 200 da kusan 20 misali, sai ka zo a yi laifi mutum ɗaya ka zo ka ce ka yafe, saboda me? Naka ne? Ba zai yi, Malama Zainab, tare da ke muka
Kuma irin wannan ma laifin sai ka je ka ga waɗanda ake an yafe ɗin su ya kamata a riƙe, waɗanda ya kamata a yafe su ake riƙewa.
Thank you very much. Kin gano? To saboda haka abin da nake so a ɓangaren shari'a, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muna godiya an dakatar da ministan jin kai ko ta yanzu, ta baya kuma an gayyato ta, ta zo hukumar EFCC. Kin ga za a haɗa ofis guri ɗaya kenan. To da irin wa'innan abubuwan references ɗin za mu iya gane cewa kai dattijo ne kuma kai ka cika gogaggen jagora kuma gogaggen ɗan siyasa. Abin da ake so, Malama Zainab, abin da ni tunani, Betta Edu, ko da akwai wani abu a ranta, to ba yau ba, ba yanzu ba.
Tunda yaushe ta shiga.
Ta bari a shiga ciki, al'ummar Najeriya su gamsu da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tukun farko. Su gamsu da ita a matsayinta ta shugaba, saboda tana ta wani farko da aka bata ta je nan jihar ta dawo, ta shiga nan jihar ta dawo, to yanzu fa ta ɓata ruwanta da tsala. And again, akwai wani abu da ke faruwa a Najeriya, Malama Zainab, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu da za a bincika tsaf a wanke Betta Edu ko Qur'ani, wani ba zai yadda ba.
Wannan gaskiya.
Shi matsalar rashin gaskiya kenan. Duk wankin da za a mata yanzu a matsayinta na ministan jin kai, kuɗi a kanta jana ya zuba mata a asusun hukuma ta ce a tura wani, yanzu gashi tana da hujjoji, ga dalili, ga dalili, ga dalili, sai a zo a ce an wanke ta, ta ci gaba da mukamin ta. Ƙur'ani ba za a yadda ba. Jam'iyyar adawa yanda ta huro wuta, musamman jam'iyyar PDP da ta huro wuta a bincika a cire ta, har goro sun fara daga flag a Abuja ana rubuce-rubuce. To abin da ya kamata a bincika, Aka bincika, a fito da dukkan salo da aka sani. In ta yi rashin gaskiya, a gaya ma duniya. In ba ta yi ba, a faɗi, a zo a wanke ta, ta ci gaba da aikinta.
Wannan gaskiya ne.
Dama ai ana tunanin ta cancanta ne aka ɗauko ta aka danka mata wannan. Saboda haka sauran ministoci da suke kan kujera, to ga sako.
Wannan gaskiya
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya turo sako, ba wanda za a ce mai wai kunnen shi ba buɗe yake ba. Sai a sani cewar kowace hukuma yanzu idan duniya na kai, kuma an waye.
Gaskiya ne.
Wanda za ka yi da shi ne in bai gamsu ba ma zai tona. Yanzu ina kike taɓa tunanin daga a ce ma'aikata kuma ofis ɗin akanta janar aka rubuta gaske ne, eh, ta rubuto ga account number da ta bayar a sa a guri kaza a maimakon abun nan asusun hukuma.
Kaga ƙila an yi da su ne, su ma abin bai gamsar da su ba za su wannan gaskiya ne.
Wannan kuskure. Allah Allah masani. To yanzu in suna ciki su ma Thank you very much.
Su ma su shirya.
Saboda haka kin ga ni wannan ni tun da aka fara gwamnatin nan, wannan shine na fi gamsuwa da shi. Malama Zainab, a ɗauko wanda bai da gaskiya ya faɗi gaskiya, in an wanke shi ya tafi sa, dama zargi ne. Mu ma a nan zargi ake.
Haka ne. Wannan gaskiya ne.
A zo ta yi bayani, amma ni ba rami mai kawo magana rami, Malama Zainab.
Wannan gaskiya ne.
An zo ga inda za ka sa giyan mota ka zo ka zira ta a ƙafa. Ai ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
Saboda haka Sadiya Umar Faruk, a je a bayani dalla dalla.
Hankali ma ba zai ɗauka ba.
Inda nake jin daɗi wallahi ba har ko ɗaure ta za a da igiya ba zai magana ba.
Wannan haka yake.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Kuma in dai da ake cewa dama su ne suka hana ruwa gudu a gwamnatin Buhari, aka yi ta ganin laifin shi, to ga alama. Amma a wanke tan, aje a daidaita. Inda gaske take.
Ta fito ta yi bayani.
Yauwa, dalla dalla, ga inda aka yi kaza, ga inda aka yi kaza, ga inda aka yi kaza. Idan kuɗi su da lissafi da zarge-zarge da ake sun rataya a kanta, a hukunta ta.
Sun fita. Wannan shi ne.
Idan kuma kuskuren rubutu aka samu ko kuma kaza kaza, ko kuma akwai wanda ya fake da ofishin ta yi, to a gaya ma duniya shi ma a hukunta shi.
Daman ka gani duk irin wannan abin da yake haifar da haka rashin hukunci duk shi yake kawo irin waɗannan abubuwa.
Ƙwarai.
Duk da a ce ana hukuntawa, wata rana ko an ce mutum ma yayi wani zama ana ma bashi muƙamin ma zai ce bai so.
Ƙwarai.
Saboda yana tunanin kada ya zo ya aikata wani abin da za a zo a ce za a hukunta shi.
Thank you very and again kuma Malama Zainab, wai sai yaushe ne gwamnati a ƙasar nan za ta zo ta kafa kanta, ta kafa jami'ai, ta raba ma'aikatu da na hukumomi da permanent secretary, wato sakatare na tuntunin, yaushe ne za a gama gwamnati ba bincike?
To duk Gaskiya.
A hakan nan fa akwai wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wanke tun yana kan mulki, aka ce su banda su ba za a bincike su ba. Akwai su.
Gaskiya.
To yanzu misali da a ce ba wanda ya sa rigar sarki, aka sa shi kowa aka yi shi ukwal, aka ce duk wanda bai daidai ba a bincika shi. Ai kuskure ne. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo saboda yana kan kujera ya zo ya zaɓi wasu tsofaffin gwamnoni jiga-jiga ya ce ya yafe musu.
To wannan
Bayan kai Buhari ba kai suka ma laifi ba, ƙasa suka ma laifi, al'ummar da suke wakilta.
wanda shi kanshi ma inda hali ma a tuhume shi.
Shi ma out one. Ka zo kuma ka zo kana kan kujerar nan bayan ka yafe ma tsofaffin gwamnoni laifin da ba kai suka yi wa ba. Allah zai tambaye su, al'umma suka yi wa, kai da ba ka nan ma aka yi laifin.
Al'umma suka yi mawa. Baka ma san an yi ba.
Ka zo ka ce ka wanke su. Kina jin wannan? Sa'an nan kuma wasu daga ciki wanda suke riƙe da mukamin iko a saman kujera, ka zo ka ce sun gama, kamar irin su wannan an gam su kuma ba he an bincike su ba, na gamsu da tsarin su, kai suka ma aiki.
Kuma Amma kuma suna da wani abu aka kuma ɗauko su aka ce an wanke su.
An wanke su.
Aka kuma ƙara musu wani.
Su da mukami. Aka zo aka ce ga mukami ma, Malama Zai, wannan kuskure ne.
To masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan na Ina Kwana, a inda muke tattauna batutuwan nan da ake zargin waɗannan ministoci na jin ƙai da sabuwa da kuma tsohuwar duka dai ana zargin sun yi sama da faɗin wasu maƙudan kuɗaɗe. To kafin nan bari mu ɗan yi ratse. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai musamman na Hausa? Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka maida wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo A ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum, Zainab Idris. To madalla, barkamu da dawowa. To yanzu duk dai ka yi bayani iya bayani, kuma lalle duk wanda ya ji bayanin zai iya gamsuwa da abin da kake nufi. To kana ganin cewa wannan hanyar da gwamnati ta bi na bincike, kana ganin ya dace su riƙa yin haka ɗin ko yaya? Saboda kaga ka yi bayani akan cewa tsohuwar gwamnati ta tafi ta wanke wasu, wasu kuma ta ba su. Ni a nawa ganin, me zai hana kamar yadda ake ba da lokaci a shekaran ƙarshe, kamar da zai zamana cewa gwamnati za ta tafi za a yi wata, me zai hana ta zauna ta tabbatar da ta yi binciken waɗannan da ta ba mu wa muƙaman, a tabbatar da cewa an wanke su? Kamar haka zai iya sawa idan sabuwar gwamnati ta zo za ta fuskanci aikinta ne, ba za ta koma baya ba.
To bari in baki dalilin da yasa ba su haka. Hakan da ake, hakan da kika faɗi shine daidai. Na baka aiki ka riƙe mun na shekara ɗaya, to yanzu ka gama, to zo. Daga ran da na naɗa ka zuwa yau, nawa na sa asusunka? Kaza. Me da me na ce kai kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Sai a bi rahotanni. Kayi daidai, eh, kayi daidai, to ga tukuici, tashi ka ba mu guri. To abin da yasa kike ganin ba zai yi ba, dimokuraɗiyya ake. Yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai ya zo ya ce ya tsare Burutai misali, ya tsare Pantami, ya tsare Babatunde Fashola, ya tsare Rotimi Amaechi, su zo ma'aikatan nan da ya ba su tsalam, sai a bincike sun yi almundana da kuɗaɗe. Kina ganin APC za ta dawo? Kina ganin APC za ta dawo? Ba ta dawo ba. Wannan salo ne ake amfani da shi. And mutual understanding da ake tsakanin gwamnati da ta shuɗe zuwa ta yanzu. Misali, Kashim Shettima, ƙarya kake ka mulki jiha a ce ba kashi a ɗuwawunka, ko da ba na handama da babakere ba, sai kama wasu laifi. Kin taɓa ji Zulum ya waiwayo? Kin taɓa ji? To haka ake yi. To dai hakan bai cika tasiri ba. Kashi 95 cikin 100 na waɗanda suke gadon kujeran gwamnoni, wanda ma su suke ɗauko su naɗa su a kujera, a faɗa ake gama. Haka ne? A faɗa ake. Yanzu ki ɗauki Rivers. Fubara da shi da ministan Abuja yanzu Wike. Ba a ko ga zaki, rigima ce facaca, kuma shi ya ga, to yanzu tsaya ga To ga Tinubu yanzu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Kuma shi ya gada. Kuma da ana ganin su kaman
Amana ce tun da farko. Ana tunanin ma da ba dan Allah ya kaddara shi ya yanke mishi, shi ya mara mishi baya ba ma, ba zai iya kawo kujerar ba tun a farko shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To yanzu ga shi, dole na san Buhari ba zai hana kai binciken ka ba. And again, da aka gama gwamnati ma sai ake ganin akwai lunguna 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 wanda shi Buhari ma bai san an yi ba. Haka ne? Kuma Buhari kowa aka kama a gwamnatin shi, Ƙur'ani ba zai je ba.
Tunda bai aiki.
Ba ma wanda zai gayyace shi. Da ana hira da shi ma gab da zai gama ya ce shi ya fi so a bincike. Duk wanda ya kama a hukunta shi ko a rigarsa, duk da ya riga ma wasu gata kafin ya sauka. Ba za mu iya gane saboda aka yi haka ba. Amma wannan salon da gwamnati ta ɗauka yanzu, shi misali, ai abin da Tinubu ya yi ƙoƙari misali. Ko da da gaske ake, ko da Betta Edu da gaske take a kan abin da ta yi daidai saboda ta kauce wa wasu matsaloli misali. A wannan halin da ake ciki, dakatar da ita da ya yi daidai. A matsayin shi na shugaba ya Yawwa, a matsayin shi na shugaba ya yi ƙoƙari, za a iya gane cewa eh, yana ko ina misali.
Ko da ko na barazana ne.
Ba wai ka fito gidan talabijin a matsayinka na shugaba na Allah dai da kaza, sai ka zo ka kunkume a rasa mai kai ba. Betta Edu ta so a karkata wasu kuɗaɗe zuwa wasu asusu, me dalili ba a sani ba, ita ce take da dalilin ta, to koma gefe. Sakataren dindindin, zo ka tsaya mun akan kujera kafin a zo. Haka ne? Ke zo ki bayani me isa. To ranka daɗe, wayannan kuɗaɗe na kula idan aka zuba su a cikin wannan asusun akwai badakalar da ta wuce baya. Kuma Sadiya Umar Farouq ana kan kes da ita, ba na so lissafi na shiga da nata. Isa na tara a gefe. Kuma idan cuta zan yi, ai ba zan tura ofishin akanta janar in ce a tura kaza ba. Bari zan yi an zubo mun in ƙirƙiro su abubuwa in zuba. Saboda haka ni zuciyata a wanke take, ga dalili ga dalili, kuma ni so nake zo da sabon salo in yi kaza in yi kaza. EFCC ta gamsu, ta gamsu, eh, to a rubuta ma shugaban ƙasa report. A rubuta a kai ofis ɗin chief of staff, so sakatare ya gani, chief of staff ya kai, a kai ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a kafa kwamiti a zauna da mashawarta, sun gamsu, shi kenan.
To mun gamsu da wannan, zo ki ci gaba da aikinki.
To gaskiya.
To amma a zo ki zo ba wani bayani dalla dalla.
Ke dai kawai kin ce a kai miki.
Kuma ni wannan abin da aka yi, kina ji, na rantse miki da Allah da Annabi Zainab, na gamsu da shi.
Masha Allah.
Su yanzu sauran ministoci Thank you very much.
Ya zama musu izina. Dama shi ya riga ya faɗa. Shi ba ruwan shi. Idan har ka yi In baka yi ba to za ka amsa kira.
Kayi.
To masha Allah, muna godiya da ba mu lokacin ka da kai, da fatan muka nema wani lokaci za ka ba.
Insha Allah.
Masu kallo, kun dai ji yanda shirin namu ya kasance. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojinku ko ba mu gudunmuwa, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai baƙonmu na wannan rana, Ni Zainab Idris nake cewa ina kwana.
Shaibu Abdullahi.